Alaramma, wata gajerar sanarwa. Na farko, yan uwa masu aiki da Alƙur'ani, duk wani da ya san yana da wata gudunmuwa da zai iya badawa a hanyar tafiya Alƙur'ani, Alƙur'ani ya ci gaba, ya dage ya iyaka ƙoƙarin shi ta kowace hanya yake iya bada gudunmuwa Alƙur'ani ya ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma kuma kar kai tsammanin cewa kamar ni yanzu hanyar da zan bi Ƙur'ani ya ci gaba ita ce Alaramma zai bi, ita ce Bishir mai kwamfuta zai bi, ita ce wane zai bi. A'a, kowa da ɓangaren da Allah ya aje shi.
Gaskiya ne.
Wani zaka samu kuɗi Allah ya bashi, wani mulki Allah ya bashi, wani ilimi Allah ya bashi. Saboda haka duk ɓangaren da Allah ya aje ka, yi ƙoƙari ka yi ciyar da addinin Musulunci gaba. Wannan shine gado da za mu bar ma 'yan baya. Amma kakkai tsammanin cewa wai hanya ta zama iri ɗaya, hanyar ba iri ɗaya ba ce.
Iri ɗaya ce.
Kamar ni yanzu ya haya masu suka, akwai abubuwan da ban yadda da su ba ma, a ban yadda da su ɗin ba kuma da su nike ba addinin Musulunci ci gaba. Mu ɗauka yanzu ga Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ko.
Ai kaga dukkan littattafan hadisan nan ban yadda cewa Annabi ne ya faɗa ba, na san ƙarya aka yi wa Annabi.
Ƙwarai ko.
Amma kuma ni da su nike ba tafiyar Qur'ani ci gaba. Sai in ɗauko littattafan na su Bukhari da Muslim ban yadda da su ba, amma kuma sai in ba addinin Musulunci ci gaba da su.
Gaskiya ne.
Saboda idan na ɗauko aya ɗaya, na ɗauko hadisin da wannan ayar ta ƙaryata, ina buga ina gwara su, to duk mai fahimta sai kaga ya gane.
Gaskiya ne.
Ya fi in zo gaban kama in karanta izu ɗaya ina fassarawa, sai ka fi fahimta in ne haka nan.
Haka yake.
Ina fata an gane. Kenan duk damar da Allah ya ba mutum nan zai ba addini gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa wannan matsayi shi ma da Allah ya bani na wannan ambassador, shi ma dole zan yi aiki ta shi, in yi ƙoƙari in ga yaya tafiya Alƙur'ani za ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Misali yanzu ga Facebook. Facebook addini ne? Amma ni kuma yanzu gashi da Facebook ɗin nake amfani. Tahiyar Ƙur'ani, Ƙur'ani na mamaye duniya.
Haka Da WhatsApp.
Ina fata an gane. Ka san dalili? Saboda cikin 'yan uwan ma ka san akwai masu, wato akwai masu gajeren basira, akwai masu duhun kai, akwai wanda hanyar da za a bi a ci gaba. Kaga da yanzu Facebook ba addini bane ko? To ya yadda za a iya sauraron karatu ta Facebook, yanzu ma ta Facebook yake saurare da WhatsApp. To ana iya da an zo da wani tsarin ya gaza fahimtar shi.
Ƙwarai.
Saboda haka duk tsarin da kaga mun zo da shi yadda Alkur'ani zai ci gaba, in ka gane ka bi, in baka gane ba kuma ci gaba da yin abin da ka gane. Wani abun ma sai na mutu wallahi za ku gane cewa ashe kaza nake nufi.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Don yanzu hanyoyin duk da aka bi ana ci gaba ɗin nan yanzu ana samun nasara. Da duk sai da muka tara ku na baku shawara na ce ga yadda za a yi, wallahi cikin ku sai wani ya ce gaskiya ba haka ya kamata a yi ba.
Bai yiwuwa. Gaskiya ne. Tabbas.
Ina fata an gane. Saboda haka duk tsarin da kaga mun zo da shi, ba wani abin da za mu tuno